Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, hamma da mazauna jihar Zamfara sun ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da kalaman da ƙaramin ministan tsaro na Najeriya Bello Muhammad Matawalle ya yi, inda ya zargi cewa 'yan adawar ƙasar nan su ne ma suke zuzuta matsalar tsaro, amma fa abin bai kai haka ba. Wasu makota sun maka wani makocinsu a kotun shari'ar Musulunci bisa zarginsa da gina wata filaza mai bene inda ake kallon cikin gidajensu, hakan kuma yana hana matansu mu'amala a cikin gidan. Haka zalika wata kotun shari'ar Musulunci da ke Sharaɗa Hisba ta yanke wani matashi hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara bisa samunsa da cin zarafin iyalansa. Yayin da ake tunkarar babban zaɓe a ƙasar nan, ana ci gaba da nuna damuwa kan yadda shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ke ƙaruwa a tsakanin matasa a sassa daban-daban na ƙasar. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai duba ne akan furucin da ƙaramin ministan tsaro na Najeriya Bello Muhammad Matawalle ya yi, da ya zargi 'yan adawar ƙasar nan da zuzuta matsalar tsaro domin ɓata sunan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Bello Matawalle ya yi zargin cewa suna yada farfaganda ne domin cimma wata manufar siyasa da kauda hankalin mutane kan ci gaban da ake samu a ƙasar. Ya ce ana samun nasarori sosai a yaƙi da matsalar tsaro da dakarun ƙasar nan ke yi, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Matawalle dai ya ce babu wata farfaganda ko yarfan siyasa da za su kauda hankalin shugaban ƙasa kan cika alƙawuran da ya yi wa Najeriya, in ji shi fa. Wata sanarwa da mai taimakawa ministan kan harkokin yada labarai Ahmad Danwudil ya fitar ta bayyana cewa Matawalle na cewa duk da irin waɗannan suka da ake yi, Tinubu na da farin jini wai a arewacin ƙasar nan. Sai dai yayin da ƙaramin ministan ya yi wannan furuci, mazauna jihar Zamfara fa sun yi kukan kura, sun tofa albarkacin bakinsu, inda da dama suka nuna rashin jin daɗinsu game da wannan batu. Inda suka nuna cewa shi fa Matawalle ma faɗin wannan jiha ne, kuma ya fi kowa sanin abin da ke faruwa.
Eh to, kila irin bayanin da aka bashi aka kai mishi kenan, amma duk wanda yake ƙasar nan ya san cewa lallai matsalan tsaro yana ƙara taɓarɓarewa. Ba magana 'yan siyasa ke asasawa ba ko kuma propaganda. Ba propaganda ba ne abin da yake faruwa a jihar Oyo yanzu haka, inda aka kidnapping yaran makaranta. Ba propaganda ba ne ɗauke General Rabe da matan shi, inda matan shi ke kokawa akan matsalan tsaro da ke faruwa. Ba propaganda ba ne matsalan da yake faruwa yanzu, inda a nan jihar Kogi an kashe vice principal, an kwashe yara. Maganan a zuwa fito a ce propaganda ne ba ita bace. Ministan tsaro ya kamata ya gane cewa Allah zai tambaye shi.
Comrade Bello Basi Fagge mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, shi ma ya magantu.
Saboda haka lokaci yayi da ya kamata al'ummar Najeriya su gane cewa waɗannan mutanen fa ba su da wani tsari tartibi na kawo ƙarshen wannan matsalar. Ɗayan biyu ne, ko da hannunsa ake yi ko kuma ba su da ƙwarewa ta kowace irin fuska. Kaji ma ba za su iya karewa ba, ballantana mutanen Najeriya sama da mutum miliyan 200. Dole ne 'yan Najeriya su tashi su yi aiki da hankali a kakar zaɓe na shekara ta 2027, domin mutanen nan ba su da wani tsari na maganin wannan matsalar. Siyasar su ce a gaban su, basirar su tana kan siyasa, amma ba ta kan gudanar da mulki, musamman kare rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya.
Ya kuma ƙara da bayyana cewa bai kamata a ce irin waɗannan maganganu suna fitowa daga bakin mutane irin su Matawalle ba, wanda ya kamata a ce su suke yaƙi da matsalar tsaron, amma za su ci gaba da nuna cewa ba komai.
Wato a lokuta da dama maganganun shi ƙaramin ministan tsaro, wato Muhammad Bello Matawalle, suna nuna tsantsan rashin ƙwarewarsa da kasawarsa a tsarin gudanar da mulki, musamman akan kujerar da yake kai ta ƙaramin ministan tsaro. Saboda maganganun shi Matawalle a lokuta da dama zaki ga cewa maganganu ne na siyasa, ba wai maganganu ne waɗanda suke nuna ƙwarewa da kuma yadda ake gudanar da harkar tsaro ta yadda za a iya kawo ƙarshen lamarin ba, ko kuma magana ce ta kasawa a tsarin gudanar da mulki. In har magana ce ta gaskiya kamar yadda yake Faɗa. To babu shakka gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugabancin shugaba Bola Ahmed Tinubu sun san waɗanda suke yin wannan ta'annatin, amma saboda siyasa sun ƙyale su a ci gaba da kashe rayukan al'umma domin su kare siyasar su.
To Allah ya kyauta. Fatan mu dai Allah ya ci gaba da inganta tsaro a duk inda muke, ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da ake ciki. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Rijiyar Lemu, ƙarƙashin jagorancin alkali Ali Ɗanzaki, aka fara sauraron ƙarar da Jamilu Muhammad da mutane biyu suka yi ƙarar Bashir Nura Muhammad, inda suke neman taimakon shari'a da ta shiga tsakaninsu da wanda suka yi ƙara akan wani ginin shaguna a cikin gidajensu da ke unguwar Kurna dab da gadar tsallakawa. Kuma suna zargin ana kallon cikin gidajensu har ma da cikin banɗakunansu. A zaman kotun na yau, lauyan da ke tsaya musu, Barista Ismail Muhammad, ya bayyana wa kotu da'awarsu. Kotun kuma ta ji bayanan kowane ɓangare, ta kuma sanya ranar 1 ga watan gobe domin su je su yi sulhu kafin ranar da za a dawo. Tun da fara dai masu ƙara sun yi ƙara a kotuna daban-daban, ciki har da wadda ta buƙaci masana tsara gine-gine a kan dambarwar, kuma daga bisani aka juyar da shari'ar zuwa wannan kotun, kamar yadda wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito. To duka dai daga batun kotun, inda nan ma kotun shari'ar musulunci da ke shari'ar Hisba ta yanke wa wani matashi hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara bisa samun sa da cin zarafin iyayensa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Tun da farko dai 'yan sanda ne sa gurfa da Muhammad Habibu a gaban kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Hisba ƙarƙashin jagorancin alkali Santani Musa na Hausawa bisa kushe tuhume-tuhumen gwada ƙarfi da cin zarafi. Bayan karanto masa ya amsa laifukansa nan take, hakan ya sa alkali ya kafa masa shaidun ikirari ya kuma same shi da laifi ya kuma yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara. An dai same shi da cin zarafin iyayensa har ma da duka wai saboda suna yawan hana shi abin da bai dace ba, kuma lamarin ya faru a cikin unguwar Sheka.
To Allah ya kyauta. Amma aka ce ka haifi ɗa ba ka haifi halin shi ba. Allah ya raba mu da irin haka. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Alabashi idan muka dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. A nan kuma al'ummar unguwar Kureken Sani da ke karamar hukumar Kumbotso ne suka koka bisa zargin wani mutum da gina musu hotel a cikin unguwar ba bisa ka'ida ba. Sun bayyana cewa sama da shekaru 3 suka yi suna gabatar da kokensu da gwamnatin Kano dangane da hotel ɗin da suka yi zargin ana kawo yara masu ƙarancin shekaru wanda shekarunsu bai wuce 13 zuwa 15 ana lalata da su a hotel ɗin ba. Mazauna yankin sun ci gaba da cewa mutumin wanda ba ɗan Kano ba ne yana amfani da wasu mutane wajen ganin ya ci gaba da aikace-aikacensa. Wannan hotel dai hukumar yawon buɗe ido ta jihar Kano ta dakatar da manajan hotel ɗin daga ci gaban duk wani abu da ya saba wa doka. Wasu mazauna yankin sun bayyana wa Freedom Radio cewa abin yana ci musu tuwo a ƙwarya yadda ake wucewa da ƙananan yara ana lalata da su.
Ƙorafin mu, muna yin ƙorafi ne akan wani hotel nan a baya na Asuzu. Wannan hotel ɗin nan yau mun ɗauko tsawon shekara 3 muna fafatawa a kansa. Wanda da farko ba shi ne yake hotel ɗin ba, wasu ya bai haya suke yin hotel ɗin a wurin nan. Muka kira su, muka zauna da su, muka ce ba ma buƙata, sannan kuma suka tashi. Bayan da ka ba shi kuma sannan ya zo shi ma kafin ya buɗe muka yi ta zama da shi a gidan dagaci da ba irin zaman da bai ba, ba ma buƙata. Sai kunnen uwar shegu da mu ya je nemi dukkan abubuwan da zai yi na cikewa, ya je ya karɓi gurin su, ya je ya kama aiki a gurin. Mu kuma da muka ga abubuwan da ake yi ya ɓaci, Hizba ta zo ta gani, ta yi kame, ta kama wa yara da shekara 15, 16, ga su nan wajen mutum 10 ta kama.
Kwanan nan kawai sai muka ga ya zo kai tsaye ya buɗe yana cewa an ba shi dama. To shine muka kasa gano to ina aka samu wannan matsala.
Al'ummar yankin dai na ci gaba da kira da gwamnatin jihar Kano da hukumar Hisba da jami'an tsaro masu ruwa da tsaki da su kawo musu ɗauki a yankin domin daƙile wannan matsala. To da fatan waɗanda ya kamata su ji kuma su kai ɗaukin za su ji kuma su yi abin da ya dace. Allah ya shirya mana zuri'a. Yayin da ake tunkara babban zaɓe a ƙasar nan, ana ci gaba da nuna damuwa kan yadda shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ke ƙaruwa a tsakanin matasa a sassa daban-daban na ƙasar nan. Masana kiwon lafiya sun ce shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na da mummunan illa ga lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwa, kuma yana iya zama sanadin tashin hankali da sauran matsalolin zamantakewa. Wakiliyarmu Mufida Kabir Mai Nasara ta bibi wannan batu tare da haɗa rahoto a kai.
Masana kiwon lafiya sun ce shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na da mummunar illa ga lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwa, tare da haifar da matsalolin zamantakewa da tsaro. A ƙoƙarin daƙile wannan matsala, hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ce tana ci gaba da aiwatar da shirye-shirye na wayar da kai da kuma hana yaɗuwar miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa. Mai magana da yawun hukumar a Kano, Sadiq Muhammad Mai Gatari, ya ce sun ƙaddamar da wani shiri na musamman domin kawo ƙarshen matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a jihar.
Babu shakka shigar matasa cikin irin wannan abu abu ne na tashin hankali, domin duk al'ummar da aka ce ga matasan ta yau matasa ne ba su da nagarta. Hakan shi yasa a kodayaushe muke ƙoƙarin ganin cewa mun daƙile wannan mummunar ta'ada ta duka hanyoyin da suka dace.
Sai dai masana kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa matsalar na ci gaba da haddasa babbar illa ga lafiyar al'umma. Dr. Ibrahim Muhammad likita ne a nan Kano, ya ce shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na iya lalata gaɓoɓin jiki da kuma haifar da matsalolin ƙwaƙwalwa.
Su da farko dai wayannan sinadarai suna taɓa sassa na jiki. Duk abin da aka ce ka ba wa jikinka wanda ya wuce kima, so zai illatar da abin da ya kamata ya sarrafa shi, kama daga kodar da ya kamata ta tace wannan abin zuwa hanta da za ta sarrafa, ko lodi yana mata yawa. To a jikinka lodi yana ma hanta da koda yawa. Ita kanta ƙwaƙwalwa da za ka shiga wani yanayi na daban. Mutum zai sha abin ya je taɓa mishi ƙwaƙwalwa ya dinga maye da sauransu. A hankali a hankali kwakwalwar yana kasancewa sai da wannan abin mutum zai ji daɗi, ya ji shi a yanayi mai daɗi. So akwai addiction, mutum ba zai iya rayuwa ba sai da wannan abin da yake saka shi maye.
A nasa ɓangaren, ɗan gwagwarmayar al'umma, Comrade Bello Basi Fagge, ya yi zargin cewa wasu 'yan siyasa na taka rawa wajen jawo matasa cikin ɗabi'ar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, musamman a lokutan siyasa.
'Yan siyasa suna amfani da wannan mummunan tsarin na ruguza rayuwar matasa da damuwar da suke ciki. Daga ƙarshe sai a zo musu da abin da bai wuce su ci abinci na kwana 1 zuwa kwana 2 ba, a ce ga wani baƙin aiki da ake son a je a yi. Ai wannan abun ba a ɓoye yake ba. Za ki ga cewa suna amfani da jahilci da talaucin matasan nan su ƙara musu ƙwayoyi, su ba su makamai, da ƙarshe dai su zama 'yan bangar su. Ba a ɓoye abin yake faruwa ba. Za ki ga manyan mutane irin gwamnoni, 'yan majalisu, sanatoci da 'yan daba a gaban mutane sun fito da su da makamai. Kai ba sai an gaya maka cewa sun sha ƙwaya ba, ko kuma wannan aikin ba ƙwaya ba ce za ta je ta yi wannan aikin. A daidai lokacin fa da 'ya'yansu sun je sun killace su, sun ba su ilimi mai kyau, sun inganta rayuwarsu. Duk da kasancewar ba wai iya damuwa ba ce take sa mutum ya je ya jefa kansa a cikin wannan yanayin.
Wani matashi da ya tuba daga wannan ɗabi'a ta daba da shaye-shaye ya bayyana 'yan siyasa a matsayin waɗanda ke ta'azzara harkokin daba da kuma shaye-shaye.
'Yan siyasa su ne suke taka muhimmiyar rawa wajen yin shaye-shaye da ƙwacen waya da haɗa faɗan daba. Sakamakon menene? Su za su kawo muku abin. In ƙwayoyi ne su za su kawo muku. Za su ringa ce muku dai ko kashewa kuka yi ba abin da aka yi.
Yayin da hukumomi da masana ke ci gaba da neman hanyoyin magance matsalar, ana ganin haɗin gwiwar gwamnati, iyaye, malamai da shugabannin al'umma na da matuƙar mahimmanci wajen rage yawaitar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa.
To Allah ya kiyashe mu da aikin asha ya kuma shirya mana zuri'a baki ɗaya. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Maryam Nasidi da take neman kuɗi za a yi mata aiki a asibitin ƙashi na Dala Orthopedic ₦2,200,000. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take fama da lalurar ƙoda, tana neman kuɗi ₦100,000 da za ta sai magunguna. Da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Abdulrahman Ado Baba ne ya sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.